العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 17 ga watan Jumada Ula, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1441. Sa'annan muna 13 ne? Na'am, 12 ga watan January ya 2020. Idan ba manta ba, muna cikin tafsirin Suratul Ahzab. Mun tsaya kan aya ta goma sha nawa? Na'am, 17. Za mu tashi kan aya ta 18. Da fata abin da za mu faɗi don da za mu saurara, Allah ya sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم، فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت، فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير. أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأت الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Allah subhanahu wa ta'ala a ci gaba da bayani akan yaƙin Ahzab. Allah ya ce qad ya'lamu Allahu al-mu'awwiqina minkum. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya san waɗanda suke karkatar da mutane a cikinku. Wal qa'ilina li ikhwanihim, da kuma wanda suke cewa ƴan uwansu halumma ilaina, ku taho wajenmu. Wala ya'tun al-ba'sa illa qalila, ba su zuwa yaƙi face ɗan lokaci kaɗan. A nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala sai yake nuna mana cewa ba abin da zai faru face shi Allah na sane da shi kafin faruwarsa. Ko da ku abin da zai faru din ya saba wa shari'a Allah ne, Allah ya san da shi kafin ya faru. Shi ne ce qad ya'lamu Allahu, ya'lamu siga ce ta menene? Na'am, mudari ne ko madi? Me yasa bai ce qad alima Allahu al-mu'awwiqina minkum ba? Ha? Saboda me? Wasu za su yi yanzu? Ha? Da kyau, akwai wanda za su yi nan gaba. Kun ji? Maimakon amfani da siga ta ainihin madi cewa Allah ya san masu karkatar da mutane, sai ce yana sanin masu karkatar da mutane. Wato ma'ana har yau, har gobe, har tashin alƙiyama, Allah na sanin masu karkatar da mutane daga bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne muwawiqin.
Wanda za su dinga karkatar da mutane, imma da dukiyarsu, imma da zancen bakinsu, imma da ayyukansu. Lokacin da manzo Allah ke raye, su karkatar da mutane, su hana su bin shi zuwa jihadi, ce kai in kun bi shi za ku mutu. An fashe na karatu. Sa'annan wal qa'ilina li ikhwanihim, Allah san wanda suke cewa ƴan uwansu halumma ilaina, ku ta wajen mu. Ma'ana waɗannan su ƴan uwan sun riga sun fita sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai su dinga cewa da su ku dawo. Malaman tafsiri sun ce a cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ake wajen wannan ramin, a cikin wannan wahalar, yana da ɗan uwa wanda suke uwarsa ɗaya ubansa ɗaya, amma shi kafiri ne wancan ɗan uwan nasa. Sai ya je zai ɗan biya bukatarsa haka nan, kamar malam shi ce zai bayan gari kenan ko, sai ga wannan ɗan uwan nasa kafirin yana zaune cikin bishiya cikin inuwa, kamar yanzu ka ce yana cin naman kaza da kuma kore shayi, kamar a yanzu kenan. A lokacin da su da manzon Allah ana cikin yunwa da wahala, zai wuce suka gaisa, ya ce wane ya kuke ciki? Shi kafirin ke gaya wa musulmin, ce masha Allah wana yadda Allah so ce kai ka dawo wannan malam, kaga yadda ake cin ganima nan, kuna ta cin wahala can wurin. Shine wal qa'ilina li ikhwanihim halumma ilaina, wannan za ringa cewa yan su ku dawo gare mu. Ba yaƙin kaɗai ba, ko a yanzu ai akwai wanda zai ce ma wane kaga duk wahalar da kake ciki dan kana bin sunna ne, ko babu ne? Da za ka bi iyayenmu da abin da muka gada iyaye da kakanni, da baka da matsala. To amma malam bashi ya ce wanda ya ce zai baka riga sai ka duba ta wuyansa, ba ka nan ba ne ba, sai ka tambaya to a can wurin nasu ba matalautan ne? Akwai su ko babu? Akwai su. An fahimci na karatu? Ashe kenan inda da gaske ne ya fara wa ƴan uwansa maganin talaucin kafin kai ga ya cika za ga ni bata. Allah ka rabu da kariyarsa. Kada ka bari a ruɗe ka da komai, ka bar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka ga mutum da dukiya baya kan sunna, to tarko ne Allah ya dana masa. Ka san zaka dana bera tarko, ai kanka soki biyo ka sa so kake ciki fa? Na'am. Wani ma nama zai so ya sa, shi kuma nan bai ci nama gidan shi ba. Dan menene? Yana da hadafi. To duk wanda ba kan daidai ba, yana ta holiya, yana ta jin daɗi, to irin wannan turke wacce da ake ragon layya. Na'am. Kasan ragon layya ba rago mai jin daɗi kamar shi a duniya. A turke shi, a so mai rauga, a so mai menene kowa, a so mai duk kallon shi ake Allah kamar ranar sallah lafiya. To haka duk wani bai kan sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk daɗin da yake ji aikin banza ne, Allah na mai tarko ne. An fahimci na karatu? Wala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum innama yuridu Allah an yu'adhibahum biha fi dunya wa tazhaqa anfusuhum hum kafirun. Kada dukiyarsu ko 'ya'yansu su bayyana, in ji suratul Tauba. A Allah so yake ainihin ya kabi rayukansu suna ainihin kafirai. Allah ka rubuta kariyarsa. Sai Allah ya ce wala ya'tuna al-ba'sa illa qalila. Su masu ƙoƙarin masu hana mutane bin manzon Allah din, har da munafikai cikin su, ba su zuwa yaƙi sai dan lokaci kaɗan. Ka san munafikai lokacin manzon Allah suna zuwa yaƙi, amma zuwan da suke tunda ba dan Allah suke zuwa ba. Shi sa Allah ce wala ya'tuna ba'sa illa qalila. Da dan Allah ne zaka je yaƙi kai minti 5, in dan Allah ka je to ba qalilan ba ne ba. Shi duk abin da aka yi dan Allah ba kaɗan ba ne ba. An fashe na karatu? Komin yawan abu in ba yi shi dan Allah ba, aikin banza ne. Allah ka rubuta kariyarsa. Sai Allah ce ashihatan alaikum, marowata ne ga ku mu'minai. Fa idza jaa al khawfu, idan tsoro ya taho, ra'aytahum, za gansu, yanzuruna ilayka, za su dinga kallon ka, tadurru ayunuhum, idanunsu na wulgawa, kallazi yughsha alaihi min al-maut, kamar wadda mutuwa ta gewaye shi ta ko'ina tana ne ƙoƙarin kama shi. Fa idza dhahaba al-khawfu, idan tsoron ya gushe, salaqukum bi alsinatin hidadin, za su dinga maku zance da harsuna masu kaifi. Ashihatan alkhair, marowata ne akan alkhairi, ba su da alkhairi ko misqal zarratin. Ulaika lam yu'minu, waɗannan ba su imani ba. Fa badallahu a'malahum, sai Allah ya rusa ayyukansu. Wa kana dhalika ala Allah yasira, wannan mai sauƙi ne ga Allah. Allah na cikin da ba sifofin munafikai ne. An fashe wannan karatu dan kar mu siffantu da su.
Kada ka ɗauki siffar kafiri ka yaɓa a kanka. Misali, mun yi da kusurtun Rum. Allah na maganin kafirai ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun. Siffa ce ta kafirai cewa sun kware akan duniya amma lahira kan sun gafala. Dan Allah ya cikin musulmi akwai wanda suke da wannan siffofin ko babu su? Da yawa masu ɗauki siffar sun yaɓa kansu. An fashe nan karatu, mutum ya kware kan duniya, in maganin duniya ce kai bari gani na haka nan tsab nake kallon ka, gar nake hangen ka. To sai mai farillan alwala guda nawa ne? Sai fara jibi. Na'am, ba magana ka tambaye shi daga suratul ma'ida sai wace sura ba. A wannan kan baka fara. Allah ya sauke. Allah ce ashihatan alaikum, munafikai marowata ne a gare ku, ku mu'mine ba son sada alkhairi gare ku. Siffar ruwa ba ta mumini ba ne. Ina jaddada muku wannan kullun jama'a. Kowa ya san kanshi, duk marowaci ya san kanshi. Ko ƙarya ne? Yanzu da za ce marowaci ya daga hannu nan, ba zai daga hannu? Eh, to akwai marowatan ko babu su? To me zai rasa daga hannu?
Sifa ce ɗabi'a.
Don kowa ya gyara, kowa ya batawa, don siffa ce mummuna. To gashi nan ma Allah ce siffa ce ta munafikai, ba marowata ne gare ku mumine, ba su tallafa muku da dukiyarsu, ba su tallafa musu da gangan jikin, da gangunan jikinsu. An fashe nan karatu? Fa idza ja'a al-khawf, idan tsoro ya taho, abokan gaba suka taho, musulmi da musulunci aka shiga wani hali na firgici, ra'aitahum, za ga munafikai yanzuruna ilayka, suna kallon ka, taduru ayunum, idanunsu na wubulgawa. An fashe wannan karatu? Kallazi yuksha alaihi min al-maut, kamar wanda mutuwa ta gewaye shi, ta fito mai ta ko ina. Wanda bai da gaskiya jama'a, in ana cikin jama'a yana iya kallon wuri guda haka, me zai ringa yi? Ya kalli nan, ya kalli nan, ko ta nan za fito, ko ta nan za fito. To wato ma'ana munafikai matsorata ne. An fashe na karatu? Shi sa kai mumini haramun ne ka zama to matsoraci, ba a yadda ba. Yadda tun yanzu ka sani siffar mumini banda tsoro a ciki. Akwai tsoro ta ɗabi'a, in ka ga zaki ka ji tsoro ko in ka ga maciji ka ji tsoro, in ka ga bera
Kashe shi.
Na'am, ya ji tsoron bera mumini? Bera kaga wannan an samu lalacewa kuma ba ma mumini ba, namiji a ce ya ga bera ya ji tsoro, an samu matsala, balle mumini. An fashin nan karatu? Akwai tsoro ta ɗabi'a wanda Allah ya ci mutum shi, wannan ba matsala ba ne ba. Amma tsoro da firgici akan addinin Allah haramun ne ga mumini. To yanzu na kan addinin nan me ma zan samu? Ai talaucewa zan yi, wannan ba shi halatta. An fashin nan karatu? Su munafikai matsorata ne. Kallazi yuksha alaihi min al-maut, kai ka ce ga mutuwa nan ta zo za ta kama shi, hankali shi bai ƙara kwanciya. An fashin nan karatu? Wa yaqulu alladhina amanu laula nuzilat suratun fa idza unzilat suratun muhkamatun wa dhukira fiha ra'ayta alladhina me za su me makshi alaihi min al-maut.
Qital fi qulubihim marad ilayka nazara
Sai aka ya ta'atun qawlun ma'ruf.
haula
Malamin talla, wannan wace sura ce ma na jawo? Suratu Muhammad, haka ne? Malam waye ma? Na'am, Malam Nasiru. O Nasiru ne, ba malam ne ba. O Nasiru, haka ne, haka ne ko? Da kyau. Wancan ayar ta Muhammad tana ƙara buɗa mana wannan ayar ne. Ta su mumine sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa suke Allah ya saukar da sura ma da za a je a yaƙi a kare addinin Allah, addini wa addinin Allah cin kashi. An fashe na karatu? Amma idan aka saukar da surar aka yi maganan yaƙi a ciki, sai ga allazina fi qulubihim maradun, wanda suke da ciwo a cikin zukatansu, matsorata kenan, munafikai, yanzuruna ilayka nadhira maghshiya alayhi min al-maut, sai su ta kallon ka kamar dai ka ce a zo a mutu ne yanzu nan. An fashe wannan karatu? Wanda ke nuna cewa shi mumini wajen tallafawa addinin Allah da taimaka addinin Allah to gaba gaba yake. An gane karatun? Allah ka samu dace. Sai Allah ce fa idza dhahaba al-khawf, idan tsoron ya gushe, abokan gaba suka tafi, munafikai salaqukum bi alsinatin hidadin, Sai su dinga muku zance da harsuna masu kaifi. Ma'ana munafiki akwai baki. Idza ja'aka almunafiquna qalu innaka la rasulullah. Zaka ya
الله
sai su zo su larba ka'idar su da mutum ya iya magana sai a ce mai khatibun saluq. Khatibun saluq, mutum ne mai kaifin basira a magana. To shine Allah ce munafikai idan abokan gaba suka janye, salaqukum bi alsinatin hidadin, sai su dinga zuwa da harsuna masu kaifi masu daɗi. Ai ya rasulullah, ai lokacin da aka kawo harin nan, ai dan baka lura ba, ai muna bayan ka, ai mu ne a gaba gaba da kawai ga da kaga da muka dinga ba kafarai kashi. Kariya ne kuma alsinatin hidad. Haka mu ma ne yanzu ai jin shiga ta malam, ku dai dinga mana addu'a Allah ya buɗo. In dai aka samu buɗi malam, kun huta kun gama. Kawai sai dai ku yi ta addini Allah aiki, mu kuma ba da goyon ba kada yake ba. Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi wa lanakunanna saka ya to bakhilu bihi wa tawallaw faqabum nifaqan fi qulubihim ila yawmin don bai ba akhlafu Allah wa ma kanu yakذibun.
من الصالحين. ولما آتاهم من فضل يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا
Allah ce cikin munafikai akwai da ke wa Allah alƙawari da Allah zai kawo kuɗi, da Allah zai kawo matsayi. Kai, ai da limamai sun huta, in ya samu kuɗin limamai sun juya, ba wani hutun da za su yi. Allah ya sauwaƙe. Allah ya ce ashihatan alkhair, ya kara maimaitawa, munafikai fa marowata ne fa da dukiya, ku kula da su da kyau. Da kaga mutum ya cika rowa da dukiya, to akwai siffar munafici tare da shi. In ba haka ba, me naka na rowa da dukiyar da ke hannunka? Dukiyar taka ko ta Allah? Na'am, ta wace ce? Wa atuhum min malillahi allazi, ya ce ku ba su cikin dukiyar Allah da ya baku. Inda za ka yarce ba taka bace ba, ran da ka zo duniya da nawa ka zo? Dan adam lokacin da ke zuwa duniya yana zuwa da wasu munanan sifofi ne malam. Na farko dai zai zo yana tantirin jahili, ko izihi ɗaya ba ya da shakan shi, ko sura ɗaya. Jahili na bugu da sanda. Wallahu akhrajakum min butuni ummatikum la ta'lamuna shay'a. Haka Qur'ani ba shay'a, ba abin da ya sani. Tantirin jahili yake zuwa duniya. Sa'annan lokacin da ya zo duniya yakan zo ne tantirin matsiyaci, bai da ko sisi, bai ajiye ba, bai ba kowa ajiya ba, mabukaci ne kai malam. To amma idan ya girma aka ba shi dukiya kuma sai fara ruwa da dukiyar da Allah ya ba shi aro. Dan dukiyar da ke hannunka ajiye aka baka, ba taka bace ba. Inda za ka cewa ba taka bace ba, kana mutuwa sai yadda Allah ya ce da dukiyar za a yi, ba yadda ka ce ba. Ko da kai ka ce ga yadda za a yi, in dai ta saba ta Allah ba za a bi ka ba, sai a bi Allah. Dan Allah ne ce dukiyar ba taka bace ba, shi yasa shi ya raba gadon da kansa. Ko mun Allah bai bari ya raba gadon ba. A bawa ne kaza, a bawa ne kaza, dan ba naka bari ba, na Allah ne. To tunda ba naka bari ba, aje aka baka, me naka na rowa da shi? Da dama dan adam yana rowa ne dan yana jin tsoron me? Talauci. Ash-shaytanu yadkhulu faqra wa ya'murukum wallahu ba
يعدكم مغفرة فضلا.
kaji ko? Shaidan na muku alkawarin talauci ne. Yau an ka cika taimakawa za a sa ma ido. Kaga yanzu zamanin nan sai a hankali. In kana taimaka kaga zara baya barin dami, kajo ta kuma zara baya barin dami, za ka dawo kai maka kare, za a yi guzuma ya kwanci. Duk wannan wahayi ne na shaidan. A lokacin da Allah ya sha ba su, shi kuma shaidan na ce a bi a hankali dai, don yana ma alkawarin cewa ka talauce. Shi kuma Allah na ma alkawarin menene? Gafara da fadala. In ka ba da sai gafarta ma, kuma sai karo ma. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa me? Wa huwa khairur raziqin.
يخلف.
Malam waye ma? Me sunanka? Malam Sagir. Wannan aya ina na datso ta ne? Dan datso ta ne yayi. Na'am? Suratul Baqara. La ba da lada. Abdul Haq. Wai suratul Baqara ce?
Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Hal hiya min Baqara am min ghayriha? Min ayi sura? Na'am, mal Jamilu. Surat Sabai. Ya Sheikh Jamil. Hafizak Allah. Na'am, haka ne?
Na'am.
Eh?
Na'am.
Kun shiru a kallo na?
Haka ne.
Haka ne?
Na'am.
Hal wafaqtumuhu ala dhalik?
Na'am.
Hamza. Surat Sabai ce? To surat Sabai ce sura ta nawa? Tunda ka ce haka ne. 30 da haka ne? To masha Allah. Lokacin da shaidan ke cewa dukiya za ta kare, sai Allah ya ce duk abin da kuka ciyar zan maye gurbinsa. An fice na karatu? Kila ba gane karatun ba filla filla Qur'ani, sai hadisi qudusi ya ce an fik unfik alaika, ka ba da zan baka da shi. To mun sai muke shakka akan idan ka ba da zai baka, sai ka sai ka riƙe shi. To abin sai hankali kaji bana bana ce, ya bara ma bara ce. Allah ka shirya da mu. Allah ce ashiyatan alal khair, marowata ne ba su son alkhairi, munafikai kenan. Ulaika lam yu'minu, Allah ce munafikan nan ba su da imani, ba su da imani. Fa habata Allahu a'malahum, Allah sai ya rusa ayyukansu. Duk wanda bai da imani ko aiki Allah bai so, aikinsa rusashe ne. Sai Allah ce wa kana rabbi wa kana zalika ala Allah yasira. Allah ya rusa aikin mutum yana da wahala? Na'am.
Hero.
Yanzu kai shekara 100 kana ibada, Allah na ya rusawa a kwana guda?
Ƙasa da haka.
Ka zaci ma wa kana zalika lillahi yasira. Shi yasa ga wata sura ce ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Ku bi Allah, ku bi manzon Allah, amma kafa ku bata ayyukanku. Kada ku bata. Ta yaya ka aiki ba dan Allah ba? An gane karatun? Dan ka zo sallah kai kadai, yan mubi kake yi, yar mubi kake yi zaka sallah kai kadai, amma ka zo masallaci cikin mutane to saka irin ta Sudais. An fashe na karatu? Kai kamar Allahu akbar. Wani ma ya kankare malam, kaga da kai haka ka bari garinka tun jira a malakun akwai na kace haka ne a shi. To wani wai da tsaba ya nuna cewa shi da gaske yake sai ya haka. Ba dan Allah ba, ya yi da yake da aiki ya rushe. Ko cewa kai in ba dan Allah ba, ka menene? Ka rusa aikinka. A kai ne kullum tashi masallaci, inna alhamdulillah, ittaqullaha haqqa tuqatihi wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin. In dai ba dan Allah ba ne ba, kana yi ne. Akwai ta yarinya da kake ta abin nan dan ta ji cewa akwai abun to kai ko karatu, shikenan ka rusa aikinka. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan mai sauƙi ne ga Allah. Allah kare mu da kariyarsa. Sai Allah ce ya sabuna al-ahzaba lam yadhhabu, munafikai sha suke rundunonin kafirai ba su tahi ba ne wa. An gane? Wa in ya'ti al-ahzab, da ka rundunonin za su dawo, yawaddu law annahum baduna fil a'rab, za su yi gurin da ma suna can kauye cikin kauyawa. Yas'aluna an anba'ikum, su dinga tambayar labarin ku daga can kauye. An fashe na karatu? Sallah ce me? Walau kanu fikum ma qatalu illa qalila. Ko da suna tare da ku, ai ba za su yi yaƙin ba face yaki dan kaɗan. Ma'ana ya hasabuna al-ahzab lam yadhhabu, domin tsoro irin nasu, ko da kafirai suka gudu suka tafi, ca suke ba su yi ba. An fashe na karatu? Jikinsu bai ba su ba. Allah ya ce wa in ya'til Ahzab, da rundunonin kafirai za su dawo Madina su kawo hari, ya waddu munafikai za su yi guri law annahum baduna fil arab, a ce suna can kawai ba su cikin Madina.
Mm.
Jama'a, mutumin da ke Madina manzan Allah kullum zai ga manzan Allah mafi karanci sau biyar, salloli biyar ko mafi karanci kenan. Sai a dawo yana gurin a ce ba ma Madina yake ba, a ce can wani kawai yake. Ci gaba ko lalacewa? Ba wannan ba, kada kake huntuwa. Na'am.
Mm.
Sai ka yi gurin a ce da ma dajin rugu kake. Ci gaba ku ci ba. Mawaƙi ma mai ce wanda ke birni ya koma rayuwar shi ta me? Ta gigita. Ta gigita. Amma nan munafikai domin tsoro da kafirai su zo Madina za su sace suna can cikin ƙauyawa, da masu ƙauyawa ba su san addini ba. Amma can karatu sai su saje da su. Yas'aluna an anba'ikum, sai su ringa tambaya ya ina labari wai Muhammadu da sahabbansa ya ka kare ne, wai sun ci wuya ko sun sha wahala. Haka suke so. Kullum munafiki so yake jin mumini sun fara cikin wahala. Ka gane matsayinka na mumini, kada ka yi fatan wani mumini ya fara cikin wahala, ko da ku ba ku shiri da shi. Eh, wai me ma zai ja ba ku shiri da mumini nan wanka? Ku ke zuwa kotu. Me ke jawo a ce wai mutum bai shiri da mumini nan wanshi, mumini da mumini? Kai me ka gano? Ya ka saki layi ya kana na? Akwai son duniya ko? Kun ji ko? Kai da ko gaskiya? Gaskiya? Aha. To wani ma da bai saki layin ba ya faɗi miji. To masala ya ce akwai son rai. Jama'a da son duniya da son rai daidai ne? Me bambancin su? Kun yi shiru? Na? Da bambanci ko? Da kyau. Wal hayatu. Me bambancin su?
Son rai abin da ya kamata.
Son rai siffa ce ga mamma. Ko? Son duniya kuma siffa ce ke batacciya. Shi ne kawai. Mutum na mutum ana son ransa amma ba duniya yake so ba. An mace na karatu? A kila kawai shi so yake amma yadda yake so. Kaga wannan ya son rai ne. To dukkan su gabaki da saba karanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. A ka'ida ta musulunci ba abin da zai hada ka da wani mumina cewa ba ku shiri. Mumini da mumini ba su shiri, babu wannan. Balle ka ce ni wane ni bai man ba wallahi. Me faru cewa ni da bai man ba. To kashe shi. Tun da bai ma ba. A lokacin da manzo Allah ya ce al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashuddu ba'dahu fashabaqa bayna asabi'ahu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah dan iya bayani da yadda mutum ke faɗi magana sai shigar da yatsunsa cikin junansu haka ne ya hada. Ya ce mumini da mumini kamar gini ne, sashen sa na ƙarfafa sashi. Yadda na ɗina kan manzo Allah wasu habbai. A kai sai ka dawo yau kana jin haushin mumini na wanka. To kana hasadarsa, kana ganin gyashinsa, har ma a samu mai dawar imani wai ya iya zuwa ya ɗauki mutum daga gidansa ya kai shi cikin daji ya bugo waya ba shi kuɗi. Na'am? Kuma yi? Ainihin iman. Har a samu mai dawar imani shi ba daji yake ba, shi cikin ku yake a gari, munafiki. Shi ya san ku. Shi ne zai buga waya a zo a ɗauke ka, shi a sallame shi. Ina imani yake? Allah ya sauwaƙe. To shine Allah subhanahu wataala ce menene? Walau kanu fikum ma qatalu illa qalila. Waɗannan munafikai ko da suna tare da ku ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kada tafiyar su ta dame ku. Ko da suna tare da ku ba za su yaƙi ba face ɗan lokaci kaɗan, ba su yi abin da zai amfane ku ba. Saboda su babu su ba aikin banza ne. Allah ya kare mu da kariyarsa. Sallah ce me?
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله. قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle kuna da abun koyi mai kyau dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Liman kana yarjullaha, ga wanda ke fadatan haɗuwa da Allah lami lafiya. Wal yawmal akhir, ga wanda ke tsoron abin da zai biyo baya ranar gobe alkiyama.
Wa zakara Allah kathira, ga wanda ke ambata Allah da yawa. Ma'ana duk waɗancan siffofin ta munafikai, ta tsoro, ta rowa, ta ganin kyashi, ta duk ku zubar da su, ku zubar da su. Ya za ku yi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ku koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uswa, abun koyi mai kyau daga manzon Allah a ta kowace fuska. Idan haƙuri ne, ba mai haƙuri irin manzon Allah. Idan gwarzantaka ne da rashin tsoro, babu irin manzon Allah. Idan kyauta ne, ya fi iska kyauta, sallallahu alaihi wa sallam. Idan kunya ce, ya fi budurwa da aka kai ta ɗakin aure a ranar farko, ya fi ta kunya, sallallahu alaihi wa sallam. Idan ilimi ne, ko Jibril albarka, balle kuma tsoron Allah. Kisa Allah ce laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Yadda ya zamanto wajibi manzon Allah ya zamanto gare ka, kamar yadda miro yake wajen mace, madubi, ba wajen namiji ba. Dan da yawan kunan ko madubi ba ku da shi, amma kana ganin mace da ba ta da madubi bai yiwa. To mace da madubi Allah kada ke rawa su. Na da ta gama wanka, za a sa jambaki, za a sa hoda, za a sa wani ne wani, dole an ɗauko mabudi, an ɗauko madubi an duba. Da kana kusa da kallonta, kai suka to su lafiya. Ta rufe leɓen can wata za turo shi. To haka ake son manzo Allah zama a gare ka. Komai za ka yi, fara duba manzo Allah ce ayi. Domin da Allah ya ga dama koya addini yadda yake so, da Allah sai ya saukar da Qur'ani ɗakin kowa, a jeho ma naka kofin, a jeho ma naka kofin, kowa ya ɗauka karanta ya kara gaba. Amma sai aka aiko wanda zai karanta da addinin, wanda rayuwarsa ga baki ɗaya addini ne. Koyi da shi kuma shi kadai shi ne cin riba duniya da lahira. Wa in tuti'uhu, in kun bi shi kun shiryu, in ba ku bi shi ba kun bace. So ka gane, ka fahimci musulunci da kyau. Shi musulunci ya yi hannu riga da secularism. Ka gane karatun? Secularism shine cewa babu ruwan gwamnati da addini, ba ruwan ma'aikaci da addini, a addinin ka dai a masallacinka. A shi musulunci ai ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu kafa, politically, economically, socially, waye li li li, dole zaman da manzo Allah ya tsara shi. In an bi kuma za a ji daɗi. A Saudiya da ake bin yadda manzo Allah ya tsara, ana jin daɗi kwana cin wuya? Najeriya da ba bin yadda manzo Allah ya tsara fa, wuya ko kwakwa kwakwa har goro ba ma na ci. To wajibi ne kowa ya koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zamantakewa manzo Allah da iyalinsa. In ka je ka karanta ka kalla, kai sai ka ɗauka wasu gwanayen fim aka tara gidan manzon Allah. Billahi ladhi, kuma ba fim ba ne ba, reality ne. Kaga yadda yake haba haba da iyalinsa, yadda suke haba haba da shi. Shekarun manzon Allah nawa yake tsere da Aisha? Bai fa hijira ba sai da yake dan shekara 53. Ya girmi Malam Isa lokacin. An gane? Lokacin da ya hijira ya girmi Malam Isa a shekarar 53, Malam Isa duk bai wuce 50 ba. Na?
Gaskiya Eh, ai ban kai ba.
Ko na tara ma da yare? A rage kuma?
Na.
To 30 shi kenan. Ka zo ya yi daidai? Kuma ba ta tare gidan shi ba sai bayan jiran da shekara 2. Ma'ana yana da shekara 55 kenan a lokacin ko? To bayan tarewar ne fa aka yi tafiya, shine ita bari mu tsaye. Ya tsaya baya tura sabai su gaba can. Ce to yan mata mai tsere. Aka kuwa tsere. Ya za ka haɗa mai shekara 55 da yarinya ya shekara sha kaza? Ta ku tsere mai sha da kyau, lalle kin iya gudu. Ashe zai rama. Da bakinta ta ce lokacin da na zauna gidansa na ci na ƙoshi, a kajiwa Lamma arhaqani laham aka ta faɗi. Ce lokacin da na ci na ƙoshi, a shaka isa ake sa gama ta ci ta ƙoshi a gidanka. Ba kai ka ci cin kwai da indomi ba. Ita kuma tana tsurewa kamar ana ɗiban jini a cikinta. Ta ce ran nan sai ce mu ƙara tsere. Ce ban lura ba cewa shi na riga na ƙiwa sai tsere ma. Da ya manzan jashi ce yi haƙuri 1-1 aka yi. Hadhihi bi tilka ai 1-1 aka yi, ai kaga an balance the equation. Dan Allah ka dubi wannan abun. Kai haka yake yi da iyalinka? Ba kai ba malamin ta ka ga nuna ka. Ba da kai nake ba. Wani ma zai shiga gidansa ya tsaya ya sha da su haka. Sai ka ce wanda za su yaƙi. Wai gida zai shiga ba wai za su mata ba musu wasa. Hawala wasa tun yaushe kuka wasa. Allah ya sauwaƙe. Waye zai koyi da manzo Allah duk rayuwarsa baki da ba kowa ba ne ba, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Sai wanda ke son ya haɗu da Allah lami lafiya, kuma sai wanda ke jin tsoron abin da zai biyo bayan alƙiyama. Dan da kaji alƙiyama tambaya ba ta da wahala. Ai da ce fa sofa yuhasabu hisaban yasira. Ai yasira din shine ka zo kaza wa ya saka manzo Allah ne da baka shi tsaye. Fa kaifa idza jina min kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula shi da ba yana tsaye. Wa ya saka? Qur'ani ne. Eh, ni na sashi manzo Allah eh a ce da wuce. Hisaban yasira. Allah kai mana haka nan. Da ka zo wa ya saka? Eh to wato matsala ce aka samu. Eh lalle ku za ka samu matsala. Yasa hadisi ingantacce wanda Imam Tirmidhi rawaito, manzo Allah ke cewa man ahaya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani dakhala janna. Duk wanda ya rayu da sunnata, ya rayu da sunnata, rayuwarsa sunna ce ta dame shi. Manzo Allah ce tabbas wannan shine mai suna. Su waye masoya manzo Allah? Masu rayar da sunna inji manzo Allah. An gane karatu? Eh, ba kaɗe kaɗe ba ne ba son manzo Allah. Eh, kama assalamu alaikum ana gayyata masoya manzo Allah. Shi masoya manzo Allah ba gayyata sake ba su. Eh, aiki suke yi. Mutum na karatu? Man aya sunnati faqad ahabbani. Duk wanda ya raya sunnata ya so ni. Wa man ahabbani dakhala aljanna. Duk wanda ya so ni zai shiga aljanna. Allah ka ba mu ikon son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakara Allah kathira, kuma wanda ke ambatan Allah yake suna wa da Allah da yawa. Sai Allah ya ce walamma ra'al mu'minuna al'azaba, lokacin da mu'mine suka ga rundunar kafirai, qalu sai suka ce hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Eh lalle wannan shine abin da Allah da manzansa suka yi mana alƙawari. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu. Allah ya yi gaskiya, manzansa ya yi gaskiya. Wa ma zadahum illa imanan taslima. Bai kare su da komai ba a ce imani da kuma miƙa wuya ga Allah. Ka duba ayan da kyau. Ka sa a can baya ya ce su munafakai sun ga cewa inna buyutana aura ko wa ma yabi auratin yuridun illa firara, suna cewa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura. Munafakai kenan. To su mu'mine, walamma ra'al mu'minuna al'azaba, lokacin da mu'minai, jama'a su waye mu'minai? Na'am?
Sahabbai.
To wai kai da kake kana ta shakka akan wanda ya ce sabon manzon Allah ba mu'mini ba ne ba, kana ganin ba a ce mai kafiri ba, ba a ce mai arne ba, ha? Ko ba ka yi gani ba? To Allah ya ce mumini ne, shi ya ce ƙarya ne ba mumini ba ne ba. Wanda ya ƙaryata Allah arne na ko ba arne ba ne? Ba a nan kaɗai ba, wurare da dama Qur'ani ce musu ke mumini. Walan mara al-mu'minuna sabon manzon Allah ne. Lakin ar-rasul wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim ko tauba kenan. Manzon Allah da masu imani da ke tare da shi, kan ma ka ɗauka ko kai ne, sai ce ma'ahu wanda suke tare da shi, ya ce masu masu imani. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Kakanka ne mai mubaya tahta shajara.
Ulaika humul mu'minuna haqqan.
Yace Allah ya yarda da waɗannan mu'minan. Allah kai musu suratul mene, suratul Fath ka gani. Zaka je da za ma tafsirin wannan ayar, zaka sha mamakin gaske.
Yace ya yadda da waɗannan mu'minan a lokacin da suke mai mubaya bisa ita ƙarƙashin menene itaciya, sabon manzo Allah ne wa ko ba su ne ba? Yace kuma musu mu'minai. Ka me kace da su? Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum. Sabon manzo Allah ne ba? Sai wani ce a'a, ai abin da ya faru ba su ba da gado ga mai gado ba, kuma bayan nan ma sun warware alƙawarin manzan Allah. To gadon kakanka ne ba su ba da ba? Ka gaya min in kakanka na da gado da suka hana shi, ga mana miji. Allah ka shirya shi da addini. Allah ce da mumine suka ga rundunar kafarai, sabon manzan Allah kenan, qalu, me kun su ji tsoro? Sai suka ce hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu. Eh, dama wannan shine alƙawarin da Allah ya mana da manzansa. Wahala ce dama Allah ya mana alƙawarin za mu ci ta, so ba matsala. Ha, Allah ya masa alƙawari ai tun farkon zuwa su Madina. Amma hasibtum an tadkhulul janna wa ma ya'tikum mathalul ladzina khalaw min qablikum massatuhum ba'sa wad-dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladzina amanu ma'ahu mata ala inna nasrallahi qarib. Tun ba ji azab ba Allah ya masa wannan. Allah ce kuna zan za shiga aljanna ne alhali abin da ya samu magabatan ku bai same ku ba. Magabatan ku annabawan Allah da sahabbansu sun fama da wahala da talauci da rashin lafiya da jarabawa, har ta kai ga annabi ma zai ce ya Allah ina nasara take. To shi sa da suka ga wahala a azab sai ce hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu. Eh, wannan alƙawarin Allah gashi mun gani, alhamdulillah. Kaji ba kai kun ga wahala sai da kai zo na ta kai sallah ce kai ai wallahi ni sallah ce ma ban jin za ta yiwu, don ai ita sallah sai da kwanciyar hankali, ni hankali na duk sama kwance ke ko da na yi alwala zai kabbara sai na kasa. Kaji munafiki. To ba ka yi sallah ba waye zai mamaki da abin da ya dame ka? Anas dan Malik ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ahadabu amru badara ila salah. Manzo Allah in wani abu ya tada mai hankali ya fitine shi zai ci a ɗauko buta, ko ba lokacin sallah ba ne ba, sai alwala sai sallar nafila sai samu sauƙi. Ko ba hashi ma yana cewa ne sallah ne salati na sanar da Allah, ko ba ba ne haka nan? Ne sallah ne salati na sanar da Allah. To kai kuma ka ki sallah ka ki salati balle ka sanar da Allah, ba dole wahala ta kashe ka ba. Suka ce hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah ya mana alƙawari da manzansa. Wa sadaqa Allah wa rasuluhu, Allah ya yi gaskiya, manzansa sai gaskiya. Sai suka ƙara imani. Wa ma zadahum, bai ƙare su da komai ba wahalan nan illa me imanan, face ƙarin imani sun zukatan su, wa tasliman da miƙa wuya da gaban su, imanin su zai ƙaru. Ashe wannan kina wani ashe ana samun ƙarin imani ko? Duk abin da yake yiwuwa ya ƙaru kuma zai yiwu me? Allah jika Abu Zaid al-Qairawani mai risala ya ce al-imanu yazidu bi ziyadati al-amal wa yanqusu bi nuqsanihi. Imani na karuwa da karuwa aiki. Da kana karanta izihi ɗaya ne na Qur'ani kullum, sai ka koma izihi biyu, insha Allah ta'ala imanin ka ya karu bi iznillahi ta'ala. Da kullum kana tallafa mutane ne da 500, yanzu ka koma 1000 tunda ana cikin hali, insha Allah imanin ka ya karu. An wace wannan karatu? To kuma yana raguwa kuma da raguwa aiki. Eh, da kana ce da iyalinka lafiya lau, kuma har yanzu Allah bai takura ma ba, amma zai ce musu to kin san yanzu ana cikin recession. Ya san ba ta iya turanci ba. Ce ke ba ki ji ana recession a rediyo? To ai ban ji ba. To recession ake, saboda haka yanzu dan kofi da rabi za ku dinga dafawa. Yanzu kowa shiga taitayinsa ne. Kuma ƙarya ne shi, ba abin da Allah ya rage shi da shi. Imani ya ƙaru ko ya ragu? Ya ragu. Shi sa Allah ce sabon manzo Allah ma zadahum, wahala bata ƙaru su da komai ba illa imanan, face imani wa taslima da miƙa wuya ga Allah. To idan Allah kai rana a ce yau ka zo da wuri, ka san dalili? Minal mu'minina, ko ba ita ce shahi daga wa?
Gaba ita.
To za ka sha mamakin sabon manzo Allah nan wannan, za su baka mamakin gaske.
Za ka gane cewa lalle na gaba ya gaba, na baya sai dai labari. Allah ka samu cika da kyau da imani. Idan mutane ba su manta ba, karatun da ya gabata mun nemi addu'a ga mai kai tako wanda ya samu haɗari a mota, cewa a sa cikin addu'a Allah ba shi lafiya. To Allah bai kaddara zai tashi ba, ya rasu yau da safe kenan ko? Muna fatan Allah jikin rahama, Allah gafarta masa, Allah ya sa ya huta. Kamar da na faɗi ran nan, Allah shine shaida, mu ba wata alaƙa tsakaninmu da shi gaskiya, amma duk inda mai gaskiya yake to namu ne. An wuce na karatu, ni ban da alaƙa da mai kaita face alaƙa musulunci. Bai taɓa zuwa gidana ba, ba taɓa zuwa gidan shi ba, ka ba wata alaƙa kenan, sai dai haɗu da a gaisa. Amma tun da yana kwatanta gaskiya, duk wanda ke kwatanta gaskiya yana raye ne ya mutu ne, wallahi muna tare da shi. Ina fatan face wannan, ko mun san shi ko mun san shi ba. Wannan shi sa kuka ga muna jaddada addu'a gare shi, kuma muke son a cigaba da mai addu'a. Da yau da safe wani lauya na ban labari cewa shi kes da suka yi da shi na ƙarshe, wani mutum ne mai kuɗi nan garin, mai kuɗin gaske, kowa ya san shi, sai ya cinye kuɗin wasu talakawa a nan garin. Ya cinye kuɗin talakawa, talakawa kuma na inna na ha, wanda ko kuɗin da za su ɗauki loya ba ba su da shi. Sai su samu shi wannan loyan da muke labari da shi, su da Allah ya taimake su za su shiga da ƙara kotu, amma ba su da kuɗin biyan shi, sai in Allah ya sa an san musu kuɗin su sannan za su biya shi. Shi ma bisa ruhi na taimakawa ya shiga kes din. Ci a gaban shi mai kai ta kira wannan mai kuɗin. Ce Alhaji, ce eh, suna bin kuɗi, ce eh, ce to na baka daga nan zuwa rana kaza ka kawo musu kuɗin su. Mai kuɗin ne dinga dariya, ya ce a Alhaji ka daina dariya, wallahi ba kawo baran nan suna ɗaure ka, kuma duk duniyan nan ba wanda ya sai hana ɗaure ka. Shi ke na rana yi Alhaji ko bai kawo kuɗi ba, ta ke abin da wasa ne. Mai kai ta ce a kashe prison, wallahi kulle shi aka yi duk kuɗin nashi. Aka samu wani abokin shi ya zo ya tsaya mai shi a ba magana za a kawo kuɗi. Abokin ya kawo rabin kuɗin, mai kai ta ce to yaushe za a ciko sauran rabin? Ya ce rana kaza. Ce to Alhaji ka ji da kyau, in rana kaza ta yi kai ma ba kawo kuɗin ba za ku haɗu can. Kuma haka ne aka yi. Don kada wani ji na mana ta mai addu'a ce ko wata alaƙa, ba wata alaƙa tsakanin mu wallahi da shi. Alaƙar kenan yana kan gaskiya. Mu duk wanda ke kan gaskiya, ko mun san shi ko mun san shi ba, alƙali ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, za mu mai addu'a. Duk wanda ke takura talakawa, ka gane, wallahi ko kakana ne, wallahi sai ba mai addu'a ba. Dan ka ji da kyau, ka san dai ai ya kan alaka kenan, ko ce kakana ne, to wallahi ba ni ba shi ba addu'a, ni da kake son shi kuwa. So muna fata Allah cikin rahama, Allah gafarta masa, Allah sa ya huta, in ta mata Allah sa mu cika da kyau da imani. Malam, wace hanya ce addini ta tanadar idan akwai tururuwa a cikin gida za a tayar da ita daga wurin mutane? Sannan gaskiya ne akwai iska a inda take zama? Ka tambayi mu da biyu ne ko? Wace hanya ce aka ce a tada tururuwa a shari'ance? Ni ban sani wallahi. Malam, a shari'ance da ake tada tururuwa, wai a addinance ba al'adance ba.
Gaskiya ban sani.
To kaji limin ma ce bai sani ba. Ku taimaka mana jama'a da Allah wanda ya sani addinance. In akwai wa fawqa kulli dhi ilmin, in akwai a taimaka mana addinin cewa kun ga da a ce al'adance ne yanzu kaga misali sai akwai wanda suka sani nan da yawa, amma addinance to ni gaskiya ban sani ba. Kuma an ce inda take akwai iska, a yau ina yadda ma akwai iska ko mai ake da iska? A to aljanu ne. To ni ban san wannan ba gaskiya, ban sani ba. To sai a tambayi malamai dai gaskiya ban san wannan, kaga wannan tabbata ƙarfi na kenan. Malami tambaya ta ita ce, shin wai Annabi Isa zai dawo ya karantar da addinin musulunci? To wai zai koyar da Ingilishi ne ko zai koyar da Ƙur'ani ne a doron ƙasa? Kuma idan zai musuluntar da wani zai ce masa ashhadu anna Muhammadan ne ko zai ce masa ashhadu anna Isa rasulullahi?
Na farko dai, ko shakka babu Annabi Isa zai dawo. Wa man shakka fihi faqad kafara. Duk wanda ya shakka dawo Annabi Isa ya bar addinin musulunci. Domin hadisai ne mutawatirai ingantattu suka tabbatar ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Annabi Isa zai dawo. Irin wannan tambayoyin masu neman jiya mutane su ba suke waɗannan tambayoyin. Ce to wani zai dawo zai koma mursali ne ko zai koma limami ne? Kai na ruwanka? Allah ya ce zai dawo, manzo Allah ce zai dawo, kai imani. In kana son ka ga ko da me zai magana, ka jira shi lokacin yayi. Kuma shi kenan ba. Akwai abubuwa da ke a musulunci imani kawai ake yi, ba ka dai kun tambaya kansa. Da aka tambayi Imam Malik dangane da istiwa'in Allah kan al'arshi, me ya ce? Al-istiwa'u ma'lum wa kayfiyya majhul wa su'alu anhu bid'a. Aka ce daidaito, ko haka wanda sha daidaito, amma in ya dangaci Allah ba wanda ya san wannan. Imani da shi wajibi ne, neman bin diddigi kuma bid'a ce. Kaga an zo na lafiya kenan. Yanzu ma ce akwai mala'iku ba? An ce ne ko akwai? Ka imani ko ka imani ba? Wa ya taɓa ganin su cikin mu? To yu'minuna bil ghaibi kenan. So zance Annabi Isa na cewa wani manzo Allah ya faɗi magana ce, to wai yanzu ya yake rayuwa can? Abinci yake, kwai yake ci ko masa? Kuma idan zai duro ta ina zai duro ne? Ba ruwanka da wannan, naka imani ne kawai. Allah ka samu dace. Malam, tambaya ta ita ce, sati 2 da suka wuce ka karanta wani hadisi mai magana kan idan bawa ya mutu za a kai shi kabarin shi, kafin a binne shi kabarin shi zai fara yi mashi magana. Don Allah malam, muna so ne a faɗa mana inda za mu ga wannan hadisi. Malam, wani littafi za mu duba? Mun gode. To Allah ya sara. Adam a lokacin na ce muku Abdullahi bin Amr bin As ya faɗi wannan karatun ku? Abdullahi bin Amr bin As menene? Na'am, sahabi ne. A ƙa'idar malaman hadisi akwai zancen da sahabi zai yi a ce masa mawqufi, ma'ana zancen sahabi ne. Amma akwai maganin da zai yi in ko bai ce manzo Allah ya ce ba, za a ce marfu'i ne. Domin irinsa malaman hadisi suna ce mai la yuqalu bir ra'ayi. Irin wannan hukuncin ba faɗin shi da ra'ayi ko da fahimta. Ina fata mace wannan. Shi yasa malamai suka yarda da wannan karatun na Abdullahi ibn Amr bin As. In kana son samun sa, ka same shi, ka samu littafin Jami'ul Ahkamil Qur'an na Imam Qurtubi cikin tafsirin Suratul Luqman. An gane karatun? Za su samu karatu a nan wurin tafsirin Suratul Luqman. Kuma in ka samu mai takariji ma, dan kan ma wani ce ma eh to akwai shi amma dai da ifi ne. In ka samu mai takariji za ka sun ce atharun sahihun, athari ne ingantacce. Ina fata mu ce wannan. Allah ka samu dace. Shikenan ko? Akwai ta takarda daga kami ko?
Addu'a suke nema, za su fara jarabawa.
Wannan ya ce mala taya mu da addu'a, gobe za mu fara jarabawa. To Allah ya sa gama lafiya. Banda sata amsa. Man gashana fa laysa minna. Muna gaya muku wannan, kuna ɗauka da wasa ne. Wallahi sai mutum ya ji alƙiyama ya sha mamaki. Banda sata amsa, bai halatta musulmi ya sata amsa, bai halatta. Don wal muslimuna ala shurutihim. Ko da kafiri kuka alƙawari, dole ka cika alƙawari a musulunci. To ai yan kudu ma ka suke, to inda yan kudu za su kai da kuje tare da su. An fice na karatu? In ban da lalace mutane, mu mun yi karatun nan ba sata ansa. Wani lokacin mu kwance kai sata ansa, wallahi ba za ka yi ba, dan baka ma iya ba. Wallahi baka iya ba. So ko an ce kai ma baka yi, ko ba mai tsaron ka. Ai kai mutum ne, kana ƙolonka, me zai hana ka karatu balle kai sata ansa? Inda sata ansan nan zai kai mu, wallahi zai haifar mana da ba mara ido ba, mara ido, mara kunne, mara ƙafa, kuma ya fara haifarwa ma. So wani zaka mutum da kwali a asibiti yana kashe mutane, ba sata ansa ba cewa ga kwali ba, amma ba abin da ya sani. Yazidun nan sai koya mai aiki. A fashe na karatu tun da shi ba na sata ansa yi ba. Suna kashe mutane da yawa. Asibiti ba asibiti kaɗai ba, duk inda ka je za ka samu masu sata ansa suna nan suna ta shirme, suna ta kashe ƙasa. To na amfanin wannan.
So wajibi ne mu dawo cikin hayyacinmu. Musulmi na karatun Qur'ani, Qur'ani na ƙara mai basira. Kuma yaran nan kuke hana su yin basira. Ku ba su su yi karatu ganin ba za su yi basira ba. Kuke hana su karatun. Sai ku hana su, sai ku tattare, kaza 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 kaza. Ita gwamnatin mu adda ita. Mai layin ta ciki? Duk principal da aka faɗi jarabawa waye ko ne ko sai a kira shi kuma. Wani sai ta kira shi, wai aka faɗi. To ban gane aka faɗi ba, ni zan rubuta musu ne? Ba ban da ke faruwa kenan ba? Sai a ce wai an faɗi a makaranti, wai aka faɗi. A to ban gane aka faɗi ba. Kun ce in rubuta musu ne? Ba ku ce ba. Allah jikan Ruma ba dan ya mutu ba. Cewa yake shi ya yarda ɗaliban shi 100 su jarabawa guda biyar su ci, amma zaman su yi defending ɗin kwalinsu. Kuma gaskiya ne. Kuma an samar da ɗalibai masu nagarta a wannan system ɗin. Amma yanzu mutum sai ya zo ma da tarin waye, wani har 11 ma zai samu, ana 11 ɗin. In ka ce ma turancin minti 10 sai kama jibi. Kuma sai a zo a yi adalci, rashin adalci kuma za ce wai malamai ba san komai ba. Wai malamai ba san komai ba. Kaje wai yaro yake karatu, wai ma malamai ba san komai ba. To zan bi shi gidan uwar shi ne in za shi ya karatu? Ba iyakan nawa na karantar da shi ba. Yana cewa abin da ke kashe ilimi kasan nan, kowane banza fito a rediyo sai shi malamai ba san komai ba. Kowane banza sai shi malamai ba san komai ba. Shi kuma malami ya san shi ya sa abin da yake. Kuma wallahi karantarwa bai cikin system da kake yi dabara da dabara. Bai yiwuwa sai ni baka cikin system din. In baka san komai ba, su ɗalibai suke fara ɗago ka. Kuma sun gama rena ka. Amma wani banza kawai ya samu dama ya zama gwamna ko ya zama wani kwamishina sai ya fito a rediyo, ai malaman ne ba san komai ba. Abin na da ba'aushi, ni na san na san komai. Ni na san na san abin da nake. Ko a Madina ne a tsaye da ni wallahi zama da amsa. Amma wani banza sai ya ce wai malamai ba san komai ba. A wai an je wani aji, wani malami an tambaye shi kaza bai sani. A to ai duk ma'aikatar duniyar nan akwai rubabbe. Ko sai a makaranta kadai. Nan kwanaki wani zai sa wa yaro ƙarin ruwa, yarinya ce ma. A ina ke ƙara ruwa? Ba jijiya ba ne ba, ya je ya sa cikin nama. To shi ke za a ce duk malaman asibiti ba san wanda suke ba, a nan garin kuwa kai. To yanzu ma an yanke hannun. To yanzu don wannan da ya yi sa ce duk malaman asibiti ba san komai ba, zai yiwu haka nan? So kowace ma'aikata kuma ba san komai ba, amma wannan rashin adalci da ake wa malaman makaranta shi yasa ilimin ba inda za shi. Domin ana dakushe musu menene ƙwarin gwiwa. Aiki a duniya in ba aikin lebura mai faskar itace ba, ba aikin da ke da wahala karantarwa. Don malamin makaranta komai nashi ke aiki, kwakwalwarsa na aiki, bakinsa na aiki, idan shi na aiki, komai nashi aiki ke yi. Ko ba albashin girki, amma sai wani banza kuma ya fito a rediyo, wani banza wanda ƙarshen ta ma GCE din shi, lokacin da muke yin GCE, ƙarshen ta ma bai ci GCE din ba, amma yanzu ya samu dama sai ya tare da shi, malamai ne ba san komai ba, rubabbun malamai ke akwai. To kakanka ne rubabbe. Allah ka shirya da mu shine addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya Allah ka iya mana, abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan hasara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.